An gaida Rukayya Basha da labaran duniya. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare da sharhin kanun jaridu, inda muke gayyatar 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da kuma fashin baki akan abin da ya shafi wato labaru da kanun labarun na safe yau da zamu ɗauka. Inda a yau nake tare da mutum Malam Gambo Isa, wanda muka saba kasancewa da shi a cikin wannan shiri, wanda kuma da shi ne zamu yi sharhin da fashin baki akan abin da ko in ce akan batutuwan da zamu ɗauka. Malam Gambo, barka da kasancewa da kai.
Barka da Malam.
Da fatan an tashi lafiya.
Abubakar, barka mu da.
Ce an daɗe, ya daɗe ba haɗuwa.
Gaskiya ne. Kasan al'amuran ne.
To, sai a hankali. Bari mu ɗauki batutuwan ci gaba da ake da wato bikin nan na ranar mata ta duniya. Akwai batun da uwar gidan shugaban ƙasa ta yi, wato mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari, da kuma akwai batun da wato majalisar dattawa suka yi na cewa ba akwai kuɗaɗen da ya kamata a sa, wato about zamu ci tiriliyan 4 na mai da ba a sa ba da ya kamata a abin nan ɗinsu a gansu sun an ji ƙauransu ba su ba labarin su.
Lalitan gwamnati ke.
Yawa, a lalitar gwamnati, a ji an yi ƙararra, a ji sun sauka, ba su sauka ba har yanzu, wanda abu ne wanda ya kamata a duba. To, bari duba da batun ita wato mai ɗakin shugaban ƙasa da ta yi batun cewa a kawo ƙarshen wato cin zarafin mata, musamman ta hanyar kai hare-hare a makarantunsu da ake yi, wanda kusan kiran ya zo a daidai lokacin da shi kan shi shugaban ƙasa ɗin ya hori jami'an soji da su kawo ƙarshen rikicin ko in ce 'yan bindiga kafin nan ma kafin damina, domin wannan da nasaba da ƙila cewa saboda a samar da wadataccen abinci da kuma su samu su yi noma cikin kwanciyar hankali. A kawo yanzu akwai irin waɗannan hare-hare da aka yi a kan makarantu, musamman ma na mata ɗin. In ka fara tun daga magana wato daga jihar Borno, jihar Yobe, aka je jihar wato gashi Zamfara. Shin kana ganin wannan jan hankalin zai zaburar da jami'an tsaron, musamman saboda ba karan farko ba ne, ba na biyu ba ne wanda ake ta jan hankalin jami'an tsaro da su ba da himma wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen ta'addancin nan?
Alhamdulillah Malam Abubakar, wato wannan maganar da ita uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Muhammadu Buhari, take kira a ranar
mata ta duniya.
Mata ta duniya, wanda take kira akan cewa wai ko ba wai ba, take kira akan cewa ya kamata maganan tsaro na 'yan makaranta, wanda mata ta nuna ne akan 'yan makarantar mata take magana a kai, ba ma shi kaɗai ga baki da abin da ya fi damu ba. Wannan dai saboda ranar su ne ita take kawo Batun su ya kawo, take kawo maganan a kawo ƙarshe na yadda za a tsare makarantun mata.
batun su ya kawo.
Wato Malam Abubakar, in ka duba, magana ne mai kyau da ta kawo a gaba a lokacin da take kaman kira ga jami'an tsaron ne su yi haɓasan su kawo ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan hare-haren da ake kawo makarantunmu da ke ƙasar nan gabaki da ba ma kawai ta dai saboda ta amfani da dama kamar da gaya maka na ranar mata ne. Kamar ka duba ai abin da ya faru a 2015, wato lokacin Shekarar 2015, ko kuma lokacin da aka kwashi 'yan matan Chibok, akan irin wannan sakacin gwamnati ne a wannan lokacin ba a ɗauki abin da mahimmanci ba zan ce, har wannan abun ya subuce a hannu.
shekara 2015.
Sannan kamar da ka kawo cikin shimfiɗa, irin ire-iren wannan ta'addancin ne shi ya kawo a makaranta a nan jihar Yobe, wato wajen Dapchi, wanda aka ɗauki yaran makaranta mata aka tafi da su. Har a yanzu da muke magana ma akwai yar mace guda ɗaya wanda ake ce mata Liya Sharibu, wanda har yanzu dai bamu san kowane hali take ciki ba.
Leah Sharibu.
Sai kuma abin da ya faru a ƙasar Zamfara a kwana-kwanan nan. To, kira ne mai kyau da ita matan shugaban ƙasa, wato Aisha Buhari, ta yi. So mu kullum muna ma gwamnatin nan kyakkyawan tunani, manufa cewa wannan abin da ake kira ga jami'an tsaro, kullum mun sha hira na anan farfajiyar muna kira akan cewa tattara bayanan nan da suke tsakanin su jami'an tsaro na sojojin ƙasa da na sama da kuma DSS da sauran makamanta, duk wanda dai abin da bature ke cewa stakeholders, wanda sun san cewa Masu ruwa da tsaki wanda sun san cewa wannan haƙƙi ne a kansu, su ƙoƙari su in suka tattara bayanan nan kada su samu ba da gurbi a cikinsu wanda har za su A samu wannan bayanan sirri ɗin ta ɗan fita ta wata hanya wanda su abokanan gaban su, wato wannan marasa kishin ƙasa, wato 'yan bindiga daɗi da kuma 'yan Boko Haram, wanda suke ɗaukan wannan bayanan su kuma yi ca akan abubuwan da ke faruwa.
tunani, masu ruwa da tsaki a cikin harkar.
Na biyu kenan, abin duba ya kamata ka duba shine, Malam Abubakar Adam, shine makarantar mu gabaki ɗaya, ba ma na mata kawai wanda ita uwar gida shugaban ƙasa take kira ba, duk gabaki ɗaya ya kamata a ce an ba su tsaro na ƙwarai, wato civil defense, menene ake ce musu?
Na corps. Wato jami'an
jami'an yawa wanda an san su. Ya kamata a ce tun da su ma yanzu suna da daman riƙe bindigu a yau, makamai a hannayensu, ya kamata a ce duk makarantun da na gwamnati ko ba na gwamnati ba ma, wanda an san cewa 'yan mata ne suke karatu a wajen, saboda kar a kawo naƙasu akan karatun mata a ƙasar nan, ba ma mata a ƙasar nan ba ma ƙasan gabaki ɗaya ma, arewacin ƙasar nan da muke ciki gabaki ɗaya. Ƙoƙari ne ake so a kashe gwiwan 'ya'yan mata daga zuwa makarantu boko da sauransu haka. Ya kamata a ce gwamnati ta je ta kai wannan jami'an su suke tsare makarantun gabaki ɗayansu. Akan hakan haka za a samu sauƙi ko kuma a tunanin iyaye su bar 'ya'yansu suna zuwa karatu a makarantu boko na kwana da sauransu na mata.
Malam Gambo, a ce da wannan batun kenan, a kamar yadda aka ita wato bikin wannan rana na nuna cewa kenan a bayanan da aka sa an samu na kasu kenan a ɓangaren ilimin 'ya'ya mata, ko kuma hakan ya taɓa ilimin 'ya'ya mata?
Malam Abubakar, ai a bayanan da ita take faɗa, ita matan shugaban ƙasa Aisha Buhari, da kuma abin da mu 'yan jaridu muke bibiya ga baki ɗaya, tabbas ragin akan cewa lallai an samu naƙasu, amma dole ne a ƙarfafa ma gwamnati gwiwa da kuma jama'an tsaro, sannan iyaye a tabbatar akan cewa iyaye mata an je an ba su tsari na wanda ya kamata, makarantu yawa makarantun su Kariya sosai, a ba su kariya sosai, saboda gudun in aka samu wannan naƙasu din, wato a arewacin ƙasar nan za a zama na cewa mu ne kullum koma baya a harkan ilimin zamani da kuma na addini gabaki ɗaya.
kariya sosai.
Ba wai kawai sai 'ya'yan manya da wanda su suke da hali su kare 'ya'yansu da yadda ya kamata ba. Wannan ba daidai ba ne. Kullum muna kamar da sha gaya maka kan muna ma gwamnati kyakkyawan zato, ya kamata su yi wannan abu, saboda rashin ba su ilimi na ƙwarai yana iya shafan ma rashin ba su wadatattun
kayan karatu.
Kayan karatu, sannan kuma ma harkan lafiya. Mace in bata da ilimi, ƙoƙarin yadda za ta riƙe kanta mana harkan lafiyan jikinta da sauransu haka, sai a samu na kaso gaba gida. Amma da wannan kiraye-kiren da ita matan shugaban kasa Aisha Buhari take kira da kuma mutane gaba ɗaya, wato masu hannu tsari da tsaki a cikin al'amuran Masu ruwa da tsaki a al'amuran da ake ciki gaba ɗaya, lalle kira ne da ya kamata akan cewa gwamnati su yi dubi akan wannan abun, sannan kuma a aiwatar.
masu ruwa da tsaki.
Sannan a cikin maganin ka kawo akan inda kace shugaban ƙasa yana magana akan cewa yana gama jami'an tsaron nan ana ba su nan da kafin damunan mai sukowa su kawo ƙarshen harkan Boko Haram ɗin nan da harkan masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga daɗi a ƙasan gabaki ɗaya. Wannan kira ne mai kyau. An ka duba maza ga akan cewa a ƙarƙashin sabon shi hafsan hafsoshi na soja, wato Tahir Ibrahim, da kuma abokin aikin shi Alawo na Air Force da kuma sauran makamantansu, suna ƙoƙari ana lukudan wuta yanzu.
Tahir Ibrahim.
In ka kula za ga akan cewa ana lukudan wuta, suna ƙoƙari ne su gan cewa sun cimma wannan kudirin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Kafin ma wannan lokacin ya kai.
Wato kafin wa'adin ya kai ƙare. Malam Gambo, a kai wannan batun na nuna cewa akwai kiraye-kiraye da aka shayi, in ma dai a lokacin da aka yi hare-hare ko kuma a taruka makamancin waɗannan, akan samu duk wanda ya halarci wannan taron ko kuma wanda ake tsammanin ya ba da bayanai yakan yi kira ko kuma bayanai na ƙarfafa gwiwa kamar irin wanda ita ta yi da kuma wanda shi kan shugaban ƙasan yayi. Wasu na ganin batu ne kawai ake dan a kwantar da hankalin 'yan ƙasa, amma me kana ganin akwai wani bambancin waɗannan kiraye-kirayen da sauran kiraye-kirayen da suka yi a baya wanda bai haifar da abin da 'yan ƙasa su ce har yanzu ba su gani a ƙasa ba?
Ba laifi ba ne idan shugaban ƙasa ko kuma masu hannu da ruwa a tsaki a al'amuran
tsaro ko
tsaro da kuma gwamnati suna irin wannan kiraye-kiran, saboda me? Su sojojin da kuma su jami'an tsaron a ba su kamar abin da ake cewa moral, in ji soja, abin da ke kiran Ƙwarin gwiwa, saboda sai aikin su inda ya kamata.
ƙwarin gwiwa.
In baka manta ba, Malam Abubakar Adam, a cikin satin nan da ya wuce ma A nan cikin jejin nan jejin Kaduna da sauransu, ta wajen Iga Cikun da kuma abun sojoji sun yi ta dan sama da na ƙasa ɗin sun yi lugudan wuta wanda sun ci nasara. Wasu bayanan ba a cika so a dinga bayan da su, amma saboda wayannan ɓata garin suna ƙoƙarin su nemi mafitan inda za su je su ɓoye kansu da sauransu haka. To lalle ya kamata a ba su wani ƙarin gwiwan kamar da kace din, sannan kuma su kuma tsakaninsu da Allah su tsaya su yi aiki nan saboda 'yan ƙasa su ce musu akan cewa alhamdulillah.
To daga nan bari mu shiga batun ita majalisa na wanda za a iya cewa kusan babban mai bincike ne na wato kuɗin da ke shiga ko suke fita daga asusun gwamnati, yadda cewa akwai kimanin triliyan 4 da ba su shiga cikin lalitar gwamnati ba, wanda kuma abu ne wanda ana kukan cewa ƙasar babu kuɗi ana wani. Kana ganin ma tukunna kusan wannan shine karan farko da muka ji irin wannan bincike ko kuma korafi ya taso daga majalisa. Kana ganin wannan da wani dalilin tasowar shi, ko dama a'a akwai abin da ya kamata a yi wanda ba a yi ba yasa hakan ya bayyana?
To alhamdulillah Malam Abubakar Adam, wato wannan ba zan ce ba dagala ba, saboda ita hukumar matattaran mai na gaba gida, Tace mai gaba gida na ƙasa, wato NNPC, wanda ake zargin akan cewa Auditor General na ƙasa gaba ɗaya rahoton da ta ba da ma kwamiti akan harkan binciken lalitan shiga kuɗin lalitan da ke shiga cikin
wato tace mai. kuɗin da ke shiga cikin asusun gwamnati.
Ya asusun gwamnati, cewa triliyan 4 ba a san inda ta Ta sagalewa.
sagalewa.
Wato ni ba zan ce wannan bayanin abin da su dai a Auditor General kenan suka ba da, su kuma sun yi aikin su, ya rage ma ita hukumar matatan mai na ƙasa gabaki ɗaya a ƙarƙashin Mele Kyari ya zo ya yi bayani, ya yi fashin baki akan shin wannan kuɗin haka ɗin ne. Amma bayanin mu muke samu ana ce akan cewa wannan tiriliyan 4 da ake magana akan cewa ba ta shiga cikin lalitan gwamnatin tarayya ba, wanda a ƙarƙashin majalisar dattawa, wanda chairman na wannan kwamiti ɗin Matthew, wani Sanata Matthew daga Edo, inda ya magana akan cewa lalle lalle wannan kuɗin an samu na kasu, ba san inda ta shiga ba. Abinda su NNPC suna bayani akan shi shine suna cewa akan cewa wannan tiriliyan 4 da ake magana a kai din, tiriliyan 4 ɗin nan yana cikin kuɗin da ake cewa a 2010 kai zuwa 2015 yana cikin kuɗin da gwamnati take ɗan sassafa sussusa ma mutanen ƙasar nan na wanda ake magana subsidy da ake ce mata, madalla. Sannan suna magana akan cewa a cikin wannan kuɗin da ake magana na tiriliyan 4 da ake cewa akan cewa ba a shiga da cikin lalitan gwamnati ba, ita wannan ma'aikatan tatar mai abin da take cewa akan cewa ta kashe biliyan 989 a harkan tsaron pipe.
Wato wannan wanda suke kai kai tsaron
pipe da ake yawa ake ake kai mai da sauransu. A faɗin su kenan inda aka kashe wannan magudan kuɗin kenan. Sannan na uku, su suna faɗa akan cewa a cikin wannan tiriliyan 4 da ake magana ɗin kuma akwai abin da ake cewa oil swap, wanda ake exchange ɗin mai ne tsakanin wanda a local masu tatan mai su raba wa mutane. To wajen irin wannan abu ya kamata amma talakan Najeriya wari-wari ya san shin da gaske wannan kuɗin haka ɗin ne. Idan ita kamfanin tatan mai gabaki ɗaya bata iya ta ba da a bayanin akan yadda aka kashe wannan kuɗin yadda su suke faɗa a haka ɗin ba, a nan kuwa akwai magana za a ce na cin hanci da rashawa ta faɗo a ciki kenan, wanda gwamnatin nan ka sani Malam Abubakar, kullum da ta shigo cikin wannan gwamnatin ta fara akan cewa za ta faɗa da cin hanci da rashawa, za ta faɗa da akan maganin kashe harkan yunwa da sauransu da
amma kuma har yanzu 'yan Najeriya suna ganin ba a cimma abin da aka ce za a yi
To ai yanzu ai shi yasa na sha ga mun sha magana nan a nan akan cewa 'yan majalisan dattawa da kuma ɓangaren masu yin dokoki kenan da kuma masu gudanarwa, yanzu an fara fahimci juna, kowa yana fito ya aikinsa a yadda ya kamata. Kasan wani sa'i a wancan lokacin za a dinga tunanin akan cewa watakila su wannan 'yan kwamiti din Ba wai na fa ba wai 'yan kwamiti ɗin wataƙila ba za a musu kallon su yadda aka saba yadda muka sani.
To abin da muke saba, kana ganin cewa wancan da ba a samu a wancan gwamnati da ta gabata ba, ko kuma da ake ta ƙoƙarin sauran gwamnatoci, ana ganin waɗannan badakalolin suna fitowa, kina za a iya cewa wannan batu ne na nuna cewa ana yaƙin da cin hanci, shi haka suke fitowa?
Eh to, za mu ce an fara, ba za mu ce an fara yaƙi da cin hanci da rashawa, amma in aka a lokacin da ake wannan yaƙi da cin hanci da rashawan, idan har aka tarar akan cewa lalle wannan ba kamar da su ma'aikatar tatan mai ta kasa suke faɗa kan cewa ga yadda suka kashe wannan kuɗin ba, duk wanda aka same shi da hannu akan cewa sun taɓa kuɗin talakan ƙasar nan, wato kuɗin da ke shiga baitulmalin ƙasar nan gabaki ɗaya, dole ne a dubi inda doka ya kamata a yi doka akan shi. Kamar ka shiga ƙasashen waje da kamar su China da sauransu, duk wanda aka kama shi da hannu akan cewa ya ci kuɗin ƙasa da wasu abubuwa, kisa ake masa. To mu ba mun ce a ce a kashe mutum ba ne, amma a nuna shi, a ɗaga shi da kasan papalolo, a nuna ma 'yan ƙasa akan cewa wannan babban ɓarawo ne.
To an shayi, amma kuma sai aka san ƙara dawowa.
To muna fatan musu alheri wannan karan.
To shikenan, muna godiya, kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan ɓangare inda zamu shiga kashi na biyu na shirin Idon Mikiya. Muna godiya da fatan zamu kasance da kai a wata safiya idan muka buƙace ka. Masu kallon mu, Malam Gambo Isa kenan wanda muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, kuma kamar yadda kuka ji gudunmuwar da ya ba da a wasu daga cikin kanin jaridun safe yau da.